Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taɓa sanya harshensa a cikin wani abu sai abin da yake mai abin da ya shafe shi ko abin da yake mai amfani. Dukkan taɗi da ake, baya sa bakinsa abin da ba zai ƙara masa matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala ba. Wanda yake na mana mai kiyaye harshe. Ayoyi a Ƙur'ani sun fi shurin masaƙi da suke karantar da mu kiyaye harshenmu. So da bai sa harshensa a cikin wani abu sai abin da zai amfane shi. Gashi ko cikin Arba'una Hadith ai, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum shine duk abin da ba zai amfane ka ba, ruwanka da shi. Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce magana kala uku ne a duniya. Akwai maganar da yinta alheri ne, akwai maganar da da yinta da rashin yinta duk ɗaya ne, akwai maganar da yinta bai da amfani, shiru shi yafi. Sai ce na farkon ne za ka yi. Maganar da ma da ka yi da kada ka yi duk ɗaya ne, ce gara kar ka yi ta kawai. In ma ka san da na yi da ban yi ba duk ɗaya ne, to ka haƙura, shi yafi. Don me? Don kiyaye harshenka.